مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على محمد وعلى سادتنا آله وصحبه الكرام.
أهم الجبال فسل عنهم مصادمهم، أماذا رأى من غموم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ina yi wa ‘yan uwa maraba da halartar wannan dare mai albarka a cikin wannan wata mai albarka wanda muka haɗu a wannan farfajiyar gida mai haske domin jaddada wannan farin cikin da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ana rahmatul muhdatu, ni ne rahmat da Allah ya hadiyarta zuwa kan baki ɗaya. Duk kuma yana cikin wannan magana. Ya ce huwa rahmatu al-muhdatu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan rahama da wannan haske da wannan hadiya da Allah ya yi wa al'umma da shi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da bakin da za mu Allah godiya wadda ta dace, sai dai mu yi abin da za mu yi kawai. Mu gode wa Allah, Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a muƙabalin wannan ya wajaba mu nuna halacci ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana irin tsoronsa da irin sifarsa da ya bashi, yana cewa azizun alaihi ma anittum. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin da za mu takura, za mu wahala, to wannan abin wato damuwa ce tare da shi. Wannan ba wani abu ne, zafin so ne. Yadda muke zafin ƙaunarsa, haka yake zafin ƙaunar mu. To ko a wannan matakin muka tsaya, to wajibi ne mai halaccin mu kuma mu nuna soyayya ta gaskiya, mu nuna goyon baya na gaskiya a tare da shi a lokacin wadata da lokacin rashi da lokacin farin ciki da lokacin damuwa. Kowane hali mu zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina so ne mana matashiya ne kan abubuwa da suka ɗan faru a cikin satattakin baya na wato tsokane-tsokane da makiya musulunci suke yi na wato ƙoƙarin fusato taɓo zuciyar musulmi. A doke ka, kamar abin da Bahaushe ke cewa, a doke ka a hana ka kuka. Ba duka ake ba, a'a, takobi ake saka a caccaka maka a cikin zuciyarka, kuma a ce kar ka kuka. Wannan mustahili ne. Abubuwan da suke faruwa a 'yan satattakin nan na baya, wani abin da ya faru a daular Faransa. Ina so musulmi mai amfani da wannan dama, saboda abin ya faru ina can kafin mu yi taron maulidin gidan sarki. To kuma Allah ne ya kusa, ni ban ji magana ba sai bayan an yi maulidin gidan sarki, sannan na ji magana. To da na so mu wata haɗa musulmi cewa ya ta faɗakar da musulmi a tsaya a nuna halacci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ba sai bayan an yi wannan, bayan mun yi na nan na Alhamis, kuma an yi wancan, sannan bayani ya zo gina. Amma dai alhamdulillah, Gidan rediyon na Faransa sun zo sun sami ni, mun yi hira da su. Na ya gaya musu abin da nake son faɗa akan wannan abu da ya faru. Allah ya sa su iya sakawa.
Amin.
Su ma BBC na gaya musu sakona. To, ni tunani na anan shi ne wayannan abubuwa ana yin su ne da wata manufa. A zo a dubi zuciyar musulmi, a caka masa kibiya da mashi a ciki, sannan in ya nuna ɓacin ransa a ce masa ya yi ta'addanci. Shi wanda yake abin ya rena hankalin mutane, bai fahimci cewa shi ya fara yin ta'addancin ba. Kai kawai idan ka tashi ka nuna damuwa ka sa shi ka yi ta'addanci. To tsokana ake, ana so a mai da musulmi kamar waɗansu, wato kamar waɗansu irin mutane kullum a ce su suke hayaniya, su suke hayaniya, su suke hayaniya, don ɓatanci a cigaba da ɓata sunan musulunci da musulmi. Wani ke ganin wato Allah ya ba mu dama, muke da dama wanda za mu iya ɗaukan mataki akan irin waɗannan abubuwan da ake mana. Yau musulmi a duniya ana maganar ana da adadi sama da biliyan 2 na musulmi a doron ƙasa, sama da biliyan 2. Saboda haka babu wani tattalin arziki na kowace ƙasa a duniya, ko Amerika, ko Ingila, ko Faransa, ko Rasha, ko ina ne ma, wanda idan waɗannan mutum miliyan 2 suka tasamma ɗaukar mataki a kansa, babu tattalin arzikin da ba za a girgiza shi. Kowane mutum biliyan 2 ba wasa. To me yasa muna da wannan adadin amma ake taimaka wannan cin kashi? A yi, a sake, a yi, a sake, a yi, a sake. Me yasa ake haka? Duk yanda aka yi ba a samu yin cewa mun nuna halacci. Kamar abin da ya faru a Faransa, irin wannan zane na wulakanci da cin mutunci, ba yau suka fara yi, sun sha yi, sun yi, musulman sun ɗauki mataki, sun kuma yi, an ɗauki mataki, sun kuma yi, an ɗauki mataki. Duk sanda suka yi ɗin, su kuma ba a ƙyale su. Wanda suke masu ƙarfin imani suna ɗaukar mataki su fanshi musulunci. To kuma a ƙarshe sai aka ce ba za a daina yi ba. Shi wannan shugaban ce ba za a daina yi ba, kuma yana goyon bayan a ta yi. To wannan wato wani abu ne wanda yake yana nuna raunin musulmi, ina kuma nuna cewa anya, anya itikadin nan namu na shugaba, anya ya inganta kuwa? Akwai matakai da dama waɗanda musulmi zai iya yi nuna bacin ransa, waɗanda zai iya yi wanda suke masa wani abu ya zama ya rama ta hanya ta ruwan sanyi. Akwai da za mu dafa su lugub da ruwan sanyi, ba da an zubar da jini ba, ba da an yi cin mutunci ba, da an yi komai ba. To amma abin da nake mamaki shine har yanzu yaya musulmi sun kasa ɗaukar irin waɗannan matakan da suke so ne na abin imani, abin da mafi raunin imani zai yi, amma a ce mun kasa yin wannan abu. Shine wato mu rama abin da suke mana ta hanyar gurgunta tattalin arzikinsu. Yanzu ya kamata a ce wani musulmi a duniya daga sanda aka abin da aka ɗin nan ya kuma sayi wani sabulu ko wata riga ta Faransa? Ko kai musulmi sai an ce maka ka saya. Ba zagi kai ba, ba makami ke amfani da shi ba, ba duka kai ba, a'a, kawai abin da za ka siya ne wanda ƙasar nan ta yi aka ce ka yanke masa ka daina siya. In suna da jirage da suke yawo a duniya, kar a shiga, kada musulmi ya shiga. In sun yi abin da suke yi, sabulu ne, man shafawa ne, riga ce, abinci ne, in dai nasu ne, kar ka siya. Tare da cewa mun san wannan abin da ya yi ba Faransa ce ta yi ba, ba Faransa ce ba, amma shugabanta ne. Yau da wani ne ya yi abin da ɗan dama dama, amma shugaba a matsayinka na shugaba, a daidai lokacin da duniya ta rikice, ta hargitse, Duk duniya yau, da ƙasashen Larabawa, da ƙasashen Turawa, da ƙasashen Asiya, da ƙasashen Afirka, waɗannan su ne dai duniyar baki ɗaya. Arba'u ƙarati. Akwai inda za a ce suna zaune lafiya 100%? Duk inda na gaya muku wannan, ko ina akwai bala'in da yake damun gurin. Akwai musibar da Allah ya saka a gurin ta addabi mutanen gurin. Lokaci ne yanzu da wannan ibtila'in da Allah ya jeho wa mutane na gyarta kayanka na corona. Lokacin da ake buƙatar musulmi da waɗanda ba musulmi ba a zo a haɗu a yi tunanin meye mafita daga halin da ake ciki a yau. Tattalin arzikin duniya lalacewa yake kullum, ba Afirka kawai, duk lalacewa yake. Ga bala'i daga wannan musiba sai wannan musiba, daga wancan musiba sai wannan musibar, ga sunan fitintunu, yaƙe-yaƙe, kullum yin su ake. To a maimakon a ce shugaban daula fafaɗa irin wannan, a ce tunaninsa ya tafi akan wace irin gudunmawa zai kawo wadda zai ƙara haɗa kan al'ummar duniya, ya zama a shi abin da ya gane wa kansa shine a daidai lokacin da musulmi suke cikin farin ciki, suke cikin karsashi da murna, har ma waɗanda ba masu musulmi, waɗanda masu hankali suna ganin manzon Allah annabi su ne, annabin rahama ne, ko ba sa musulunci. A daidai wannan lokacin da musulmi suka cika da farin ciki, bara ya je wata najasa, wata muguwar bom wanda zai dukkan zama zukatan musulmi da shi. Ko zuwa ga wani ƙasashen arna da dama akwai wanda suke siyasar a wata gwamnati sai suna taya musulmi wannan farin cikin. Suna yi da yawa wanda suke irin wannan abubuwa. To a taƙaice abin da nake so ja hankalin mu a kansa, mu sani fa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wani jan layi ne, jan layi ne, wato jan danja ce, jan layi ne. In mutum ya tsallaka shi, kowaye shi, to idan ka kuskura ka iya kwanciya kai bacci, ba kai wani abun da Allah zai ga cewa ka yi ba, to akwai ƙalubale tsakaninka da manzon Allah. Aƙalla a ga abin da za ka yi, abin da za ka yi, ka yi iya abin da za ka yi. Idan Sayyidina Sa'ad ibn Rabi, Allah ya ƙara masa yarda, an tafi Uhudu, an je an yi abin da aka yi, shi ya sami shahada, an bubburma masa suka, tsakanin suka da sara akwai sama da 60 a jikinsa, yana cikin magagin shahada na ƙarshe. Amma da ya ɗan farfaɗo, sai ya ce ne masa sahabbai, yaya, kaifa halu Rasulullah, kaifa halu Rasulullah? Shi ba ta sai kaifa halu Rasulullah? Ya ce masa innahu bi khair, bi khair. To alhamdulillah. To ku ina gaya muku, idan kuka yarda wani ƙwarzane ya soshe shi a jikinsa ko sukan kaya ya soke shi, kuna numfashi, to ba ku da wanda za ku yi Allah. Haka yake gaya wa Ansaru. Da haka suka zauna da shi, da haka suka fanshe shi, da haka suka zama yadda suka zama, har suka kai muƙamin Ubangiji yana ambatan su Alƙur'ani, yana cewa Muhammadun Rasulullah. Ina cewa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Da kansa ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Suka samu muƙamin da su radiyallahu anhu wa radu. To mu ya za mu gane wa kanmu a yanzu mu zauna muna ganin daidai ne mu zauna irin nusurar da sahabbai da suka yi wanda yanzu ba za a iya wannan ba? Amma ka zo ka fanshi shugaba alaihi salatu wassalam da ɗan kuɗin aljihunka, idan ma ba ka da kishin da aka ƙi siyan kayan da aka ƙera a inda shugaban daular da ya zage shi, kuma kana da cewa kana son sa, wannan wani soyayya ce? Kiran da nake yi mana, 'Yan kasuwanmu da masu kamfanoninmu da sauran duka al'umma, tunda kowa rayuwa ba ta yiwuwa sai ka siya, sai ka siya, sai ka siya, ko ne ka siya ko ka siya. Lallai mu dinga isar da wannan sako duk a filin mawadin, mu ta isar da cewa mu yanke mu siyan kayan Faransa.
Allahu Akbar.
Yanke siyan kayan Faransa, aƙalla abin da za mu yi kenan, mafi ƙanƙantar abin da za mu yi kenan. In kuma ka kasa yin wannan, dama wancan matakin kai kasan ya shige ka, wanda muka faɗa yanzu na abin da musulmi na gaskiya suka yi san wanda lokacin ya wuce. To iya na ƙarshen ƙarshen abin da za ka zama a ƙafar imani, in ka kasa yin wannan, to ina gaya maka cewa akwai ƙalubale tsakanin ka da bakin Allah. Kuma ƙarshen abin da Allah ya yanke hanzarin kowa da shi, ya yanke hanzarin kowa da komai da shi, shi ne abin da ya gaya cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Shi kenan iya magana. In adana ɗin abin da za ka yi ɗin ma wanda za ka yi, in ka ga ba za ka yi wani mutum ka, Allah zai taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin tausayi ba ne. Babu ɗan gata a duniya da ya yi masa. In duk duniya za ta ƙara illa yana tare da shi. Ya natihan jabalan yawman liyuqlimahu isbiq ala al-ra's la tasbiq ala al-jabal. Kurman dutse ma kawai, baƙin dutsen nan na hanyar Abuja wanda ake ce masa Zuma, ka ce bara ka je ka ta tunkuyi, ka dinga buga masa kanka, wai kana so kai masa miki. Wai abin tausayi ne kai da shi? Wannan dutsen nan na Zuma, je ka ka dinga gabza masa karo, ka ce so kake ga bayansa, kai da shi a ga waye abin tausayi? Balle Rasulullahi. Saboda haka saƙona shi ne mu isar da wannan amana, mu ta isar da saƙon cewa mu ta ƙaurace wa kayan Faransa har sai ran da wannan shugaban nasu ya fito ya yi itizari, ya nemi gafarar musulmi, ya nemi afuwar musulmi, sannan mu nazari mu ga me za mu yi. Mu a wannan munasabar ina godewa wato daular Mauritania da ta ɗauki ƙudurin cewa a sakamakon wannan abin da aka yi ta daina hulɗa da Faransanci ma gaba ɗaya. Embassy ta Turkiya sun ƙone ma daular, sun ƙone ma embassy ɗin da sun ƙone embassy ɗin ta. Kuma ƙasashe wanda sun taka rawar da ya kamata. To abin da ya kamata ƙasashen musulmi su yi kenan. Amma gwargwadon hali mu tsaya mu ɗauki wannan abin da na faɗa shi ne mu mu yaƙi, amma yaƙin tattalin arziki. Kar ka rena abin da za ka ƙi siya ɗin. Idan kai ka ƙi siya, wanda ya ƙi siya, wancan ya ƙi siya, wanda ya ƙi siya, in aka haɗu adadin ya yawa, sai ka ji sun yi asarar biliyoyi. To wannan shi suka fi sanin ciwonsa, shi ne zai fi dukansu. Kuma alhamdulillah, kafin ya ci mutuncin musulmi da musulunci, musulmin ƙasarsa ya fara cin mutunci. Shi shugaban Faransa, musulmin ƙasarsa ya fara cin mutunci. Saboda alhamdulillah, na je Faransa nan adadi da dama, kuma gayyata na samu ta musulmin ƙasa. Na je Faransa, na ga yadda musulunci yake a can, musulunci amatan kuma a turuƙ sufiya khasatan. Zuwa na biyu a masallacin ahli sufa, sufaye, yan uwan sufiya, a nan ne sallar Juma'a. A nan ne sallar Juma'a. Adadi ba duk na al'umma. Kuma abin da ya bani sha'awa a wannan ziyara, mun taho a hanya sai in ga masallatai, sai in ga duk an kewaye su da sojoji da 'yan sanda da bindigogi. Masallacin Juma'a, ran Juma'a muna hanyar tafiya. Amma masallacin da muka zo sai daga ba kowa, kuma tare da adadin da muke sallah a masallacin ya ninninka waɗanda muka wuce. Sai nake tambayar murabi'in da muke tare da shi a sannan, sai na ce masa, "Me ya wannan na gani? Ya mun shige masallaci, na ga masallacin wajen guda uku, sai ga duk an kewaye su da aloli da abubuwa."
Amma nan kuma gashi adadin da na gani a nan ya ninninka wancan yawa, kuma ban ga wani abu na jami'in tsaro a nan ba. Ya ce ai wannan masallaci ne na sufiya, duk an yarda a ƙasar, wato mutane masu zaman lafiya, ba wanda yake da ɗan saboda haka hukumar ƙasar ba ta rudar a kansu. Duk abin da suke ba ta da hankalin kowa, ba cin mutuncin kowa, ba wulakanci ba kowa, lafiya suke zama da kowa. Wani shaidar da aka samu, muna da musulmin a ƙasar Faransa irin waɗannan sama da mutum miliyan 6. Akwai musulmi miliyan 6. Musulman da suke cikin Faransa, in ka haɗa mutanen jihar Jigawa da jihar Sokoto, sai ka haɗa jihohi wajen uku ko huɗu a Najeriya kafin da adadin musulman suke cikin Faransa. To kafin ya ci mutuncin musulmin duniya, musulmin ƙasa sai ya ci mutunci. To Allah ya san mana. Amin. Allah ya san mana. Amin. Ina fatan wannan sako namu a ɗauke shi, a isar da shi. Lallai, lallai mu yanke sai duk wani abin da ya shafi Faransa, ko mota, ko abinci, ko abin sha, ko abin saka, ko kome musulmi ya yanke masa a ko ina. Wannan saƙon da na gaya muku kuma na aikawa da mutanenmu na Nijar, na aika da mutanenmu na Cote d'Ivoire, na aika da mutanenmu na abin nan, ya sunan ƙasar ne? Cote d'Ivoire, Nijar, Benin, Nijar, dole Benin, dole Benin. Duk a ɗauki wannan mataki. Kuma alhamdulillah abin ya fara tasiri. Allah kuma ya maganta mana. Amin. Muna tawassuli da wannan asali na shugaba sallallahu alaihi wasallam, albarkacin asalin shugaba alaihi salatu wasallam. Allah, abin da muke a nan, duk wanda ya zo wannan guri, Allah kar ka bar mu mu tashi daga nan face sai kai mana abu biyu, sai kai kowa gafara, sai ka biya kowa bukatarsa. Yadda iyayenmu ummatul mu'minina suke kama kafa da wannan asalin, Sayyidatuna Zainab, kuma da ta shigo Bukhari, haka take da gashin na shugaba sallallahu alaihi wasallam. In sahabbai maza ko mata sun zo mata suna da shakwa, sai ta samu ruwa sai ta tsoma ta ba su su sha. In rashin lafiya ne sai a warke, in buƙata ce ta biya. Haka suka koya mana inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya koya mana mu nemi albarkar tasa. Kuma sahabbai suka ɗauki wannan ta'alimi kuma suka ɗabbakawa. To har yanzu gashi a cikin albarkacinsa Allah ya kawo wannan asalin wannan albarka. Yau ga ta abin da muke yi a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, muna ji a tsakanin sahabbai, albarkacin su gashi a cikin gida Allah ya kawo. Wannan ba ƙaramin abun wato godiyar Ubangiji ba. Idan ina kallon wannan wato a duniya, ban san yadda nake gani, ban san yadda nake gani. Duk inda ko me ya kuma zama ne, wallahi duk wata damuwa da san ina kallon abun Allah ya ba abin da nake Allah sai. To alfaharin mu da ta mace baki ɗaya. Albarkacin zuwa wanda aka yi mana. Mun yi wa Allah godiya, mun yi wa Allah godiya. Allah ka biya bukatun mu, Allah ka biya bukatun mu, Allah ka ta mana, ka ƙara ta mana. Ina ƙara godiyar zumunci tawagar gidan Sheikh Ishaq Rabi'u, Al-Khalifa na ɗariƙar Tijjaniya, wadda zumuncinmu da wannan bawan Allah da wannan gida zumunci ne ga daji tun daga kan wanda ya kafa gidan Sheikh Rabi'u, yadda suke da Malam Kabara, da kuma shi Sheikh Ishaq Rabi'u ɗin, da kuma har Allah ya kawo abu zumuncin kullum sai abin da ya gaba, har yanzu bayansa sai abin da ya gaba. Muna yi wa Allah godiya, muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayya a cikin Allah saboda Allah. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga dukkanin mahalarta wanda muka tattara a wannan guri don neman albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم برحمتك عمنا وقنا شر ما أهمنا على الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. اللهم صل
مولاي صل
وعلى ساداتنا آله وصحبه الكرام.
أهم الجبال فسل عنهم مصادمهم، أماذا رأى منهم في كل مصطدم. وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا، أفصول حتف لهم أذهى من الوخم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على محمد وعلى ساداتنا آله وصحبه الكرام.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب